Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Ga muhimman kanin labaran namu a yau. Shugaba Buhari ya sake kiran hukumomin tsaro da su kawo ƙarshen matsalar tsaron da take wato addabar ƙasar nan. Tinubu ya zaɓi Kashim Shettima a matsayin mataimaki. Alhazan Najeriya sun yi zargin cewa ana nuna musu bambanci a Saudiya. A labarin ƙetare kuwa, an kammala kaɗa ƙuri'a zaɓen 'yan majalisa na Dimokuraɗiyyar Congo. Idan muka leƙa filin dambe a labarin wasanni kuwa, Auta Yola da Garkuwan Cindo sun dambata a mararraba. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, ku biyo ni Suleiman Hassan domin in karanto muku su dalla-dalla. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sake jaddada kira ga hukumomin tsaro da su ƙara azama wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro da ƙasar nan ke fuskanta. A wata sanarwa da mai taimakawa shugaban kan harkokin yaɗa labarai Malam Garba Shehu ya fitar, Shugaba Buhari ya ce za a kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci da na 'yan bindiga ne kaɗai idan jami'an tsaro sun ƙara ƙaimi. Sanarwar ta ƙara da cewa duk 'yan ta'adda da 'yan bindiga da suka addabi ƙasar nan za su ɗanɗana kuɗarsu. Daga ƙarshe, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa 'yan ƙasa addu'ar samun damuna mai albarka. Hukumar jami'an tsaro ta Civil Defense ta gano shirye-shiryen da ƙungiyar 'yan ta'addan ISWAP ke yi na yunƙurin kaiwa wato wurare daban-daban hari a birnin tarayya Abuja. Kwamandan hukumar ta NSCDC na birnin tarayya Mr. Peter Maigari, wanda ya fitar da wannan rahoto a ranar Juma'a 8 ga watan Yulin shekarar nan ta 2022 cikin wata wasiƙa ko kuma sanarwa mai taken sabuwar barazana na harin da 'yan ta'addan ISWAP ke yunƙurin kaiwa FCT, ya ce tabbatattun bayanan sirri sun nuna cewa mambobin ƙungiyar ta'addancin ta ISWAP sun kammala shirin ƙaddamar da hare-hare a wasu zaɓaɓɓun wurare a birnin na FCT. Wani kwafin rahoton jan kunne da aka aikewa babban sakataren hukumar babban birnin tarayya na FCTA da manema labarai suka gani ya ci gaba da cewa an kuma samu ƙarin bayanan sirri cewa ƙungiyar 'yan ta'addan ta ISWAP ta ɗauki alhakin harin da aka kai a gidan yarin Kuje a ranar Talata 5 ga watan Yuli na wannan shekara ta 2022. To daga batun tsaro sai kuma batun siyasa duk a nan tarayyar Najeriya. Ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya zaɓi tsohon gwamnan Borno Kashim Shettima a matsayin mataimakinsa a takarar shugaban ƙasa a babban zaɓen shekarar 2023. Tinubu ya bayyana hakan ne ga 'yan jarida a garin Daura yayin wata ziyarar barka da sallah da ya kai wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A kwanakin baya dai Tinubu ya ɗauki Ibrahim Masari a matsayin mataimakinsa, duk da tun a lokacin ana ta cece kuce kan cewa na riƙo ne. Kuma shi ma Masarin a yayin wata hira da BBC a kwanakin baya ya tabbatar da cewa a shirye yake ya bayar da kujerar idan aka samu wadda ya fi shi cancanta. Tinubun ya bayyana cewa duk da bai tattauna da wato wannan batu da Kashim Shatiman ba, amma gashi ya bayyana wa 'yan jarida. Haka ma rahotanni sun bayyana cewa shi kansa Ibrahim Masarin ya janye daga takarar da kansa a wata wasiƙa da ya aike wa jam'iyyar APC a ranar Lahadi. Kashim Shettima dai a yanzu shine sanata mai wakiltar yankin tsakiyar jihar Borno. Haka kuma Shatima ya bayar da muhimmiyar gudunmawa a yaƙin neman zaɓen Tinubu a lokacin zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar ta APC. Kashim Shettima dai tsohon gwamnan jihar Borno ne kuma wato tsohon sanata mai wakiltar tsakiyar ta Borno, a yanzu haka kuma gogaggen ɗan siyasa ne da ya daɗe yana jan zaransa a siyasar, musamman a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. To daga batun siyasar sai kuma batun ilimi a nan tarayyar Najeriya.
Ƙaramin ministan ilimi Goodluck Opiah ya bayyana ko ya bayar da tabbacin cewa gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na iya ƙoƙarinta na kawo ƙarshen yajin aiki na malaman jami'o'i wato ASUU nan ba da jimawa ba. Ministan ya bayar da wannan tabbaci ne a birnin Owerri, babban birnin jihar Imo, a ƙarshen mako yayin da yake amsa tambayoyi daga manema labarai yayin wata liyafa da abokansa suka shirya masa. Ya ce zai iya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa gwamnati ta damu sosai game da lamarin, kuma a cewar shi har a lokacin da yake magana ana ci gaba da tattaunawa da kuma gudanar da taruka da nufin magance wato lamarin cikin gaggawa. Ministan ya ce matsalolin da ke ma'aikatar ilimi suna da yawan gaske, kuma gwamnatin tarayya ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen neman mafita da kawo ƙarshen yajin aikin ƙungiyar ASUU. Ya kuma jaddada cewa a shirye yake bayar da gagarumar gudunmawa da haɗin kai a ma'aikatar ta hanyar aiki tare da ministan ilimi Malam Adamu Adamu domin samun natijar da ake buƙata. To a wani ɓangaren na daban kuwa, wasu alhazan Najeriya sun yi zargin cewa ana nuna musu bambanci a zaman da ake yi na Muzdalifa a lokacin aikin wato hajjin bana a Saudiya. Waɗanda BBC ta zanta da su sun ce akwai bambanci tsakanin abubuwan da hukumomin na Saudiya ke tanadarwa alhazan Najeriya da na wato da waɗanda ba 'yan Najeriyan ba. Ɗaya daga cikinsu, Abubakar Baban Gwale, ya ce a filin Muzdalifa za ka ga a wurin wato wasu ƙasashen akwai shimfiɗa, amma su 'yan Najeriya babu shimfiɗa, sai dai ka nemo kwali ka kwanta a kai. Dama dai alhazan na kokawa kan gazawar hukumomi wurin tanadar musu da abubuwan buƙata yadda ya kamata. Sun kuma yi zargin cewa akwai ƙarancin masu kula da lafiyarsu wato da kuma abincin da za su ci. Mahajjatan sun ce a duk lokacin da suka koma tantunan kwanansu daga wurin jifan shaiɗan wato jamra, bisa ba sa samun abincin da ya kamata. Wata hajiya da aka zanta da ita ta ce a kullum shinkafa ake ba su, sannan ba a tanadin abincin masu larurar ciwon shiga. Bugu da ƙari ta ce babu tuwo wadda shi suka fi buƙata idan aka kwatanta da sauran abinci. Shugaban hukumar alhazai na Najeriya Alhaji Zikirullah Kulle Hassan ya tabbatar da matsalar. Ya ce laifin na cibiyar da take kula da ɗawainiyar alhazai ce ta Saudiya wadda ake wato kira mu'assasa. Ya kuma ce hukumar alhazai ta Najeriya ta rubuta koke akan batun. Haka nan kuma hukumar ta buƙaci a biya Najeriya kuɗaɗe da ta bayar a ɓangaren abinci, kasancewar ba a samar da abincin da ya kamata. To a labarin wasanni ko kuma labarin ƙetare kafin na wasannin, masu zaɓe a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo sun kammala kaɗa ƙuri'a a zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar. Jam'iyyar shugaba wato shugaba Denis Sassou Nguesso, wanda ya ke kan mulki kusan shekaru 40, ita ake sa wato hasashen za ta samu ƙuri'u mafiya rinjaye. Wasu jam'iyyun adawa sun ƙaurace wa zaɓen, sannan an kuma rawaito cewa an samu ƙarancin fitar jama'a a rumfunan zaɓe. A wani labarin ƙetaren na daban kuwa, rahotanni daga Afirka ta Kudu na cewa aƙalla mutum 40 ko kuma 14 ne suka mutu sakamakon buɗe musu wuta da aka yi a wata mashaya da ke garin Soweto. Wasu mutane 10 sun ji rauni, inda rahotanni suka rawaito uku daga cikinsu na cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai a asibiti. Kwamishinan 'yan sandan gundumar Gauteng, Elias Mawela, ya ce jami'an tsaro na wurin da lamarin ya faru a wato Nomzamo Tavern da ke wajen birnin Johannesburg. Ya ƙara da cewa alamu sun nuna maharan sun afka mashayar ne tare da buɗe wuta akan wato mashaya. To a labarin wasanni kuwa, an buga wasanni da dama a damben mararraba wato ta Nyanya a jihar Nasarawa da ke nan tarayyar Najeriya domin bikin sallah da safiyar Lahadi. Cikin wasanni da aka fafata, autan ɗan Bunza ya buga wasa da Yola ɗan Zuru wadda ya yi rauni a turmin farko. Daga nan autan ɗan Bunza ya taka dambe da garkuwan Cindo wadda turmi ɗaya suka yi ba a samu gwani ba. A ɓangaren tamola kuwa, Chelsea ta cimma matsaya kan kuɗin da za ta sayi ɗan wasan abokin wato abokiyar hamayyarta Manchester City Raheem Sterling. Ƙungiyar ta tanadi kuɗi har dalar Amurka wato miliyan 60 Akan ɗan wasan mai shekaru 27 bisa kwantiragin shekaru 5 a Stamford Bridge, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na AP ya rawaito. Ana fatan za a kammala cinikin ɗan wasan gabanin ƙungiyar ta Chelsea ta fara rangadin wasannin da ta tsimi za ta yi a ƙasar Amurka kafin a fara sabuwar kakar wasa. Sterling ya zira ƙwallaye 13 a wasannin gasar Premier League 30 da ya buga wa Manchester City a kakar wasan da ta shuɗe. Ya kuma samu nasarar lashe kofin gasar ta Premier League sau huɗu tare da ƙungiyar ta City. Kuma duka-duka rahotannin da muka tanadarwa masu kallon mu kenan a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV a birnin Jos, jihar Plateau da ke tsakiyar tarayyar Najeriya. Amma kafin ko kuma kafin mu yi sallama, kamar yadda muka saba tunatarwa, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity Radio FM TV. Yanzu a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da ke tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da kuma wayoyin hannunku, Malam Awwal Ibrahim GSM shine ya sarrafa na'ura. Ni Suleiman Hassan da na tace na karanto nake mana fatan alkhairi, mu huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.